Masu iya magana na cewa ilimi shine gishirin zaman duniya, kuma duk al'ummar da bata da ilimi to za ta kasance koma baya a kowane fanni na tafiyar da rayuwa, musamman a wannan zamanin da muke ciki. Wannan ne ya sa magabata suka baiwa ilimi muhimmanci a wajen bayar da gudunmuwarsu, wanda hakan ya sa duk wani mai riƙe da madafun iko a yanzu to ilimin ne ya kai shi zuwa saman kujerar da yake riƙe da ita. Saboda muhimmancin da ilimi yake da shi, ya sa mafi yawancin 'yan siyasa suke ɗaukar wa al'umma alkawarin inganta iliminsu a yayin yaƙin neman zaɓe. Wannan wata makarantar firamare ce da ke a ƙauyen Ƙaurar Jogo a ƙaramar hukumar Bindawa ta jihar Katsina da ke arewacin Najeriya, wadda aka assasa aƙalla shekaru 30 da suka gabata, kuma take amfanar da al'ummomi huɗu da suka haɗa da Ƙaurar Jogo, Jama'a ta ɗaya da ta biyu da ƙauyen Kwanciyar Kasa. A yayin ziyarar da Jakadiya TV ta kai a wannan makaranta, mun same ta a cikin wani mawuyacin hali da take buƙatar gudunmuwar gwamnatin jihar, duba da cewar ilimi ne ɓangaren da ta fi baiwa muhimmanci. Daga cikin buƙatun da makarantar take da su sun haɗa da sabon ginin makaranta, sili da kujerun zama, da ƙarin malamai da dukkanin abubuwan da suka kamata. Saminu Ahmad ɗaya daga cikin matasan ƙauyen Ƙaurar Jogo ne, wanda kuma ya taɓa zama ɗalibi a makarantar, ya bayyana halin da makarantar take ciki.
Ba ajujuwa a ciki. A makarantar aji na farko ba aji ko guda ɗaya. Ga makarantar kuma ta tsage, nema take yi ma ta faɗi, inda za a yi wani iska mai ƙarfi ma zai iya kayar da ita. Ga kwanan saman makarantar ya tashi, ga silin ma gaba ɗaya ya ɓarko ƙasa. Ga ƙofofin makarantar masu lalace, ba ƙofar ma ta fita. Sannan kuma ga windoji, su ma daga cikinsu mafi akasari duk sun lalace sun fita. Makarantar ma ƙarshe dai ba a kullewa, ƙofa ɗaya ne ake kullewa inda malaman suke zama idan sun zo.
Shi kuwa Abdullahi Salisu, wanda ɗaya ne daga cikin iyayen ɗaliban da suke zuwa makarantar, bayan kokawa da ya yi da matsalar makarantar, ya kuma koka game da rashin ingantaccen ilimin da ɗaliban ke samu.
Ai hau akwai wanda suka je sakandaren kuma har suka gama sakandaren abu ba su fahimci komai ba. Dama nan ba su fahimta ba, kuma aka je sakandaren me za a fahimta?
Ina kuke zuwa sakandare?
Nan dai ne. Ka san dai nan inda ku biyo ko? To yaron da bai san komai a firamare ba, da an ɗauko an kai sakandare me zai sani?
Duba da halin da wannan makaranta take ciki, Jakadiya TV ba ta tsaya a nan ba, domin ta nemi jin ta bakin mai unguwar ƙauyen, wato Ɗahiru Mai Unguwa.
Makarantar kankin kanta dai kun ga inda daga arewacinta inda ta tsage ma take son ta abin ga. Bayan haka silin ɗinta duk cikin nan ya riga ya rugurguje. Akwai kuma tana buƙatar yanzu haka in an yi ruwan sama, in hadari ya taso ma wata sa'a wasu yaran taro su ake su taho gida sabili da kwanan duk ya in an yi ruwa zuba yake yi. Zuba yake, sai a taro kamar irin nazire nazire haka su taho gida. Wasu malaman ma wani wurin sai can cikin ofishinsu nan ne ake dan samu inda wani ruwan bai dan abin ga, amma azuzuwan nan duk in an yi ruwa sai an je an sa cinciya an sharce an sharce, sabili da shi kwanan ya ci, silin ya ragargaje wasu wuraren.
Al'ummar wannan ƙauyen sun yi kira ga gwamnatin jihar da sauran masu riƙe da madafun ikon yankin da su kai masu ɗauki domin farfaɗo da ilimin 'ya'yansu.
Ina kira ga gwamnatin nan mai adalci don Allah ta taimaka mu a garin Ƙaurar Jego, su dibi idon mu, su taimaka mu, su zo a samu ci gaba da mu da yaranmu, tunda in yaranmu suka samu ci gaba mu ma da muka taho ai kaga mun samu ci gaba. Amma yaro wajen 200 da wani abu baya zuwa makaranta, kaga mu ina ci gaba.
A gyara mu makaranta, mu kuma shiga turo yaran mu suna zauwa da kuma malamai.
Dama kamar ana neman taimako na ƙungiya ta cikin gari, to aikin ne ya dan ɓaro, shine ake son dai dama irin wannan tallafin na gwamnati in Allah ya kawo mu shi mu saka bukatunmu a ciki.
Ilimin firamare dai shine matakin farko na ilimi, don haka ya zama wajibi a inganta shi ta hanyar samar da kyakkyawan muhalli na koyo da koyarwa, tare da samar da ƙwararrun malamai ta yadda za a samu al'umma ta gari Wadda ƙasa za ta yi tunƙaho da ita.